Bayani dangane da abin da muka tashi da shi na rashin daɗi. A duk lokacin da aka samu ɓarna, aka samu maɓarnata, to muna maraba da duk wani ɓangare da zai tunkari wannan ɓarna da gyara. Domin idan ba a samun masu gyara cikin al'umma, to al'umma tana kai kanta ga halaka. Idan muka ci gaba da saɓon Allah da yin yadda muka ga dama, abin da zai faru da mu shine irin wannan bala'in da muke ciki yanzu. Allah zai jarabce mu da bala'i irin wanda muke zato da wanda ba mu tsammani. Don haka amfanin al'umma a samu malamai cikinta su ce kai a daina luwaɗi, a daina shan giya, a daina zina, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza. Wannan shine amfanin malamai. Ko da ba su gaya ma dalilin ba, to bare kuma malamai suna yi mana bayanin dalili. To daga cikin jihohin da Allah ya yi wa gamdakatar akwai jihar Kano. Allah ya musu taimako da babban malami na duniya, Sheikh Aminu Daurawa hafizahullah. Wannan malami da yake jagoranta hukumar Hisba, Hisba ma'ana shine jama'a ko ƙungiya, wasu mutanen da suke lura da barna da ake yi wadda tana iya fusata Ubangiji, su ga yadda za su dakatar da ita. Kuma duk wanda suka hana barna, soyayya ta sa suka hana shi, ba ƙiyayya ba ce, ƙauna ce ta sa. To wannan ɗan tsakanin an ta samun tataƙurza, har dai daga ƙarshe mai girma gwamna ya fito ya yi wani jawabi cewa hukumar Hisba suna kama mutane su jefa su mota, su yi musu kaza, su yi musu kaza. To mun san yadda tsarin demokaradiyya yake. A matsayin gwamna na ɗan demokaradiyya, to shi kullum ya zai kare haƙƙin demokaradiyya shine gabansa. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne daga gwamna in ya kare demokaradiyya, domin ɗanta ne, kuma yana kare gidansu ne, kuma matsayin da ya hau to ta hanyar demokaradiyya ya samu. Don haka shi ma za mu ba shi uzuri a matsayin shi na ɗa da yake kare gidansu, ya kare demokaradiyya ne. Shi kuma malam bai ji daɗin yadda aka yi ba, sai kawai muka ji malam cewa ya aje wannan aiki na Hisba. Babu ko shakka ni ina daga cikin wanda nake ganin rashin daidai na yin gaggawan cewa an aje mukamin. Idan kana aikin addini, dole sai an ɓata maka rai, sai an samu wani ya ce abin nan da kake ba haka ba ne, sai wani ya zage ka. Yanzu da yawa idan na yi magana a mimbarin nan, wani lokaci in ina da dama sai in saurari masu comment, wani ya ɗirka zagi irin na maguzawa. Kaga wannan inda zai gani yana iya kawo min bugu, saboda na saba wa mai ra'ayinsa. Wannan mutumin da ya zagi, gobe kuma in ya ga wata magana da ta masa daɗi, sai ya fito ya ma watsa ta duniya kuma yana yabawa. Muna gane wannan ai, shi ɗan adam kullum so yake ka bi ra'ayinsa. So don haka cewa an saba wa malam ya aje aikin Allah, to da malam muna cikin wanda ya shawarta da ba haka zai yi ba. Ba mu so a ce ya aje aikin nan ba, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya daidaita wannan lamari. Sheikh Aminu Daurawa muna roƙon Allah ta'ala ya bashi haƙuri. Allah ta'ala muke roƙo da ya bashi haƙuri. Allah muke roƙo wato ya sanyaya zuciyarsa. Shi kuma mai girma gwamna, shawarar da za mu bashi da kiran da muke yi ga mai girma gwamna, ya sani cewa duk gwamnatin da ba ta tare da malaman addini ba ta samun taimakon Allah. Duk gwamnatin da ba malaman addini a tare da ita wurin ba ta shawara ba ta samun taimakon Allah. Dalili kuwa ta bar waɗanda ya kamata ta riƙe su don ta samu nasara. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya ainihin nemi mashawartansa, a nemo irin wannan bijimin malami, kar a bari a yi asararsa. A nemo shi a tattauna a daidaita wannan al'amari. Muna ƙirga wannan kururuwar shedanci, saboda aikin da yake yi wato shedan baya so, don haka shedan ya sanya kururuwa wajen ganin malamin dole sai ya bar wannan aiki. To muna roƙon Allah ya daidaita wannan al'amari. Sannan abu na biyu da nake so mutane su gane, da yawa ina magana a wannan mimbari, ita fa siyasar demokaradiyya sun yi hannun riga da musulunci. Siyasar demokaradiyya sun yi hannun riga da me? Da musulunci. Musulunci daban, demokaradiyya daban. Lokacin da aka ce za a yi shari'a a Zamfara, ina daga cikin wanda na ce a'a ba shari'a za a yi ba. Wani ya ce mun ba kafiri, ya za ka ce ba shari'a za ba? Na ce ai ba a shari'ar musulunci ƙarƙashin wani littafi. Wato shi Alƙur'ani ya fi ƙarfin ya zauna ƙarƙashin wani littafi, wai shi constitution. Ƙur'ani ya fi ƙarfin haka ne. Domin shi constitution 1960 aka yi shi ko 19 nawa ne da aka ba mu yanci. Shi kuma Ƙur'ani shekara 1400 da kusan 50 da wani abu Allah ya fara saukar da shi, shi Alƙur'ani. Sannan shi constitution su Sardauna Da Tafawa Balewa da su Zik, Nnamdi Azikiwe da ire-iren su aka tattara aka ba su constitution. Shi kuma wancan Annabi Muhammadu aka ba Alƙur'ani. Akwai haɗi? Ana ganewa? Ai babu haɗi. Wannan daban, wannan daban, wannan daga sarauniya, wannan kuma daga Allah. Akwai haɗi? Kaga babu. Shi kuma Alƙur'ani, ko da Attaura kake karantawa, ko Injila, ko Zabura, to dai baka burge Allah ba. Allah ya fi son ka karanta Ƙur'ani dan ya baka littafin da ya fi Attaura, ya fi Injila, ya fi Zabura, ya fi kowane littafi. Shine Alƙur'ani. Wa muhaiminan alaihi, Allah ya ce duk abin da yake cikin su Ƙur'ani ya tattare shi, ya ƙunso shi. Don haka na ce ba za a iya yin shari'ar musulunci ƙarƙashin shi ba. Dalili shine ɗan sanda na federal government ne, soja na federal government ne. Don haka kai a matsayinka na gwamna, idan ka ce a yi kaza, daga sama aka ba shugaban 'yan sanda cewa ka janye 'yan sandanka ko ka janye sojojinka, umarninka zai saurara ko na sama? Kenan kai kuma ka zama fanko kenan, ba abin da za ka yi. Da haka muka ce shari'ar kuskure ce, ba haka ya kamata a yi ba. Kamata ya ce al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wata ƙungiya ce ta hana ɓanna, to su kansu Turawan ba za su sa ido sosai ba. Hana ɓanna ai kowa yana da discipline, war against indiscipline, ba an taɓa yi ba? To ai shari'a kenan, kawai sunan ne ya saba, war against indiscipline, yaƙi da rashin me, da rashin da'a. Komi yaƙi ɗan zamba ne ai, sai a zo da hikima. Amma da ka faɗi kalmar shari'a, yanzu da za mu ce ai shari'a a unguwan nan, kafin wani ya faɗa da mu, Kirista za su fara faɗa da mu, saboda sun jahilci meye, ba su san meye shari'a ba. Idan aka ce shari'a, ba su san menene shari'a ba. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu.